Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ah.
Ya san da zuwa.
Humero. Ya aka ana ciki?
Ina ciki.
Masha Allah.
Ya gajiya.
Kai, gajiya akwai shi.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri da jama'a.
Haƙuri fa ana yi.
Na sani ai.
A kan titi ne ka je kasuwa kan ka fito haƙuri za ka yi ta yi da mutane.
Na shi duk ka gaji, sorry.
Wallahi na gaji sosai fa. Sosai da sosai.
To yanzu wanne kake buƙata? Na gama abinci na na jiran ka. Sai ka yi wanka ko kuma za ka ci yanzu?
Ah, gaskiya ina ganin sai na yi wanka sai in zo in ci abinci ko?
A'a, to ka san me yasa ai ka fara shan ti don ka ware wannan gajiyar da kai.
Ina ganin abin da yafi dacewa shine bari in shiga, idan na je na watsa ruwa sai in zo sai in sha shayi, kin ga sai in huta abuna ko?
Yaya ban ji ka ce komai ba.
Wani abu ne ya faru? Ko kin sa wani abu ne?
Ba abin da ka gani.
Wani abu ne ya faru? Ko kin sa wani abu ne? Ni? Akwai abin da ya faru a gidan ne?
Baka ga komai ba, baka ga wani canji ba abin da ka gani.
My dear, in akwai wani canjin ki faɗa min mana. Ni ina zan gani? Wallahi babu abin da na gani. Ko dai wani abu kika siyo ne kika ɗan ƙara a gidan da ban gani shi, ban saba gani ba. Amma dai kuma menene dai ina jin wataƙila yunwa ce. Bari idan na je na samu na fito na ci abinci na sha shayi zan ma gane menene canjin da ke ta magana akai. Tsaruwar nan fito ko. Kai, inna lillahi.
Ikon Allah. Mazan arewa wallahi ku canja halinku. Yanzu in ɓata lokaci kusan minti 30 ina gaban madubi in yi kwalliya in kashe ɗauri, amma kun ji me ya ce bai ga komai ba. A muku kwalliya ba za ku yaba ba, a muku girki ku ci kun ji yayi daɗi amma ba za ku ce yayi daɗi ba, ba kwa mana adalci. Ta ya mutum zai gane abin da yake ba daidai ba ne bai gyara sai in kun faɗa. Amma ai kwalliya ku kamar ba gani ba, amma idan an kai ƙazanta yanzu zaka ji an ce ai ƙazama ce. Wani kuma ta yi tsafta ɗin baka gani ba. Ba daidai ba ne ba gaskiya. Don haka ni yanzu zan gwada yaya. Zan zo in yi ƙazanta in ga zai yi magana ko ba zai ba. Idan bai magana ba shikenan ni na huta. Yaya baya buƙata, baya gane kwalliya da kuma tsafta da duk shi baya gane ba, amma in yana ganewa zan gani. Amma gaskiya mazan arewa mu canja. In mace ta yi kyau ka ce ta yi kyau, in ta yi girki ya daɗi ka yaba sai ta ji daɗi, gobe ta maka fiye da wannan wanda ta maka a yau ɗin. Wannan shine adalci. Gyara halin ku, wannan ba abu ne mai kyau ba, amma tunda haka ya ce zan canza, za ku gani kuma sai ya yi magana.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Yawwa. Kina na shi?
Ina nan, waɗannan ba su ban mutum haka nan ba.
Masoyiya.
Mu Allah zai mana ficewa.
Habba dai, yayi wuri da yawa.
To kin bani abinci. Na yi wanka. Me ya rage? Ba sai a fita nema ba kuma?
Haka ne. Amma yayi, dan Allah akwai maganar da nake so za mu yi da kai.
Magana kuma. Kai. Ke masoyiya, wato matsalar ki mu kwana da ke a gida ɗaya. Mu tashi. Eh, sai yanzu na tashi fita kuma sai ki ɗauko maganan wani akwai magana. Me yasa tun ɗazu baki faɗa, jiya baki faɗan ba, ɗazu safe baki faɗan ba?
Ka yi haƙuri, ba zai wuce minti 5 ba. Yi haƙuri.
Bari in ji wani labarin kuma aka zo da shi, watakila albishir ne.
Ya alfarma nake nema.
Alfarma? Wace irin alfarma kuma?
Kaga zaman gidan ba daɗi, ba na komai, sai dai kawai in kallo, in yi chatting. To shine duk na ji na gaji, ina so in fara aiki. Yaya, to kaga na yi karatu kuma an ajiye takardun ba amfani. Sannan ka san Muhammad aikin banki ta gama. To kwanaki ma ta sama wa friend ɗina aiki. To shine ni ma nake so in mata magana ta samu.
To yanzu masoyiya, in ban da abinki, eh, ni fa ba wai aiki ne ba na son ki ba. Kuma ki fahimta, ni tsoron da nake ji, ban san Allah ya kama ni da laifin rashin kishin matata. Tunda Annabi cewa duk mutumin da baya kishin matarsa fa ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. To yanzu in bakki ki je ki aikin banki, example, customers ɗinki maza ne. A cikin maza zaki ta mu'amala. Ni wani hujja nake da shi a gaban Allah da zan ce na bar matata tana yawo sakaka, bayan cewa yayi ku katange matan ku, kar ku bar su su riga yawo ko su riga fita daga gidajensu kamar jahilan fari? Shi aiki ba laifi ba ne. Based on understanding ne na ma'aurata, in sun ga dama su yi. Amma ni yanzu ni ma ina da wata alfarma da nake son in tambaye ki. Shin a duk waɗannan abubuwan akwai abin da na gaza? Na gaza siya miki abin da kike so na sutura? Na gaza siya baki pocket money? Na gaza yi miki wani duk abin da kika taɓa zuwa min da buƙata da shi? To in ban gaza ba masoyiya, me amfanin aikin? Ba ana yin sa ba ne saboda ai a nan dan abin da za a samu na rufe asiri? Ke Allah ya yi miki. Dan Allah dan Annabi ina roƙonki, mu bar maganan zaki aiki ko zaki wani abu. Ki haƙuri ki zaman aure. Zaman auren nan da kike yi ba fa wai zaman gidan nan da kike yi haka kurum kike yin sa ba. Ibada kike yi zaman nan ba. Kuma babu yadda zai Allah ba zai saka miki da abin da kika yi ba. Saboda haka da Allah ki yi haƙuri, ni ba na son ɗauko maganan aikin nan, ban son ɗauki alƙawarin abin da ba zan iya ɗauka ba. Don ko ne miki alƙawari ƙarya nake, ba zan baki ki ba. Ni zan fita. Sai na dawo. Na dawo ko? Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yawo, bismillah.
To, wallahi kuwa da sake. Ya ma za to ma yaya kana magana cewa wani wai aiki ba wani abu ne ba, at least ba shine abin da zai kifa mutum busy bai dan ji shi a cikin jama'a. Na baki pocket money sai ka ci wanda yake bani gaba ɗaya kuɗin duniya, haba. Wallahi da sake. Ciao.
Zaman aure. TikTok faruwanta da haƙƙin Allah, amaryar TikTok komai za ta yi shaɗan al'umma ne, ko kwalliya za ta yi shaɗan al'umma ne, ko ɗinki za ta yi shaɗan al'umma ne. Ba ta jin tsoron Allah, ba ta jin tsoron mijinta, ba ta jin kunyar dangi, ba ta jin kunyar kanta. Ƙawayenta fitinannu ne, abokan fitinannu ne, ga kaidi ga sharri, lamarin halin TikTok, ga ƙarya 'yan TikTok, ga mata duka 'yan TikTok, hadda samari 'yan TikTok. Amaryar TikTok, ke ce amaryar TikTok. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Hello? Hajiyanmu. Wallahi akwai matsala.
Kin fa san da masu da na ga miki ba lalle ne yadda da maganar da zan ga mishi ba. Na faɗa masa sai wa'azi yake mun, shi bai san in je ina cakuɗi da maza waye waye, ni duk sai abubuwa da yake. Dan girman Allah ki bar Lagos nan ki zo ku yi magana da shi, wata ke zai fi jin magana ki in kika yi magana. Za ki zo? Yawwa. Ok, flight ɗin safe za ki yi gobe? Na ji daɗi, Allah ya kai mu. Ta. Sai kin zo. Yaya?
Amarya, amaryar TikTok, amaryar.
Yaya?
Na'am.
Ba yanzu don Allah baka canza tunani akan magana aikin nan ba.
Haba. Wasu yayi mun gama wannan magana. Ya, wannan magana ba mun yi shi ba. Me yasa za mu riga dawo da hannun agogo baya? Na faɗa miki ni ba wai aiki ne matsalata ba. Na faɗa miki dokokina da ba zai yiwu ki iya tsallake su idan ma na yarda ke aikin ba. Ko ba zan yarda ki ci cuɗanya ba, kishi ne. Ni ba zai yiwu ina ga matata in ga wani gaddi ya tsaya yana ta yaƙi haƙora yana yi mata dariya a ofis, wallahi sai in haɗi zuciya ne in mutu. Ko da ki yi haƙuri, da Allah mu bar wannan magana, kin gani? Allah zai nemo mafitar yadda za a yi.
Amma yaya sai dai in ta zama a gida, ni ba aiki nake ba, abin da nake kawai in zauna in yi shiru ba abokin hira. Haba.
Yanzu ya yake so a yi? Kin ga ki ƙyale, zan yi nazari akan wannan magana in ga yadda ake ciki. Dama ina son faɗa miki ba. Za mu tashi, akwai wani gida na can da za mu koma. Zan ɗan yi renovating saman nan gurin, na ga damana ya kusa. Kuma dama na ga akwai guraren da kamar yana ɗan yoyo haka, za a ɗage kwanon a ƙara cost biyu haka a yi rufin. Saboda haka ina son ki haɗa kayayyakin ki, duk abin da za ki buƙata. Sai mu tafi wancan gidan, in an gama nan sai ki dawo ko? Ina ganin zai fi.
To shi kenan, ba damuwa. Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi. Yanzu kuma na manta fa ban faɗa miki wani magana ba, kin ce ki kaɗai ce baki da abokin zama. Ko dai kina da buƙatar abokin zama ne?
Me kuma ya kawo wannan magana ya kai haka gurin sai ka ɓata mutum rai ka ce jin daɗi.
A'a, to ai kin ce ki kaɗai ce. Alam.
To abokin zama mutum nake nufi ne?
Me yake nufi?
A kawai dai, a kawai a bar zancen nan dan Allah.
To amma shi mai da muka bari ji ma ba.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Masoyi, baka ji kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa ba?
Ƙofa. To ba wannan almajirin naki da yake aika ya je miki ce ba ne ba ne?
Anya. Amma in shi ne fa ta kicin ya kamata ya zagayo, ai ta nan yake zuwa.
To amma kin ya zo ne kin aike shi ɗan?
A'a, ban masa aikin yau ba, wataƙila shi ɗin ne kuma.
To zai iya tsaya ko ina yaron naki da.
Zan je in duba.
To shi kenan.
Ya kuɗin cefa ne.
Wai ke babu ranar da za a ɗaga mutum ƙafa a kuɗin cefanen nan. Ni wallahi na kai na harkar kuɗin cefanen na kullum kullum kullum.
Haba masu.
Shi dai mutum baya hutawa wallahi. Ko za ki ɗan rage wani abu ne yau?
A'a, ka je ɗan ƙara wani abu dai kai.
Ga abinki.
Kai masoyi.
Allah zan rage 1,000 ma ya kaɗan da ruwa.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
A ku kawai sai dai ungo ungo. A to ne sai kin leƙa.
Ba komai. Bari in leƙa. Malam, lafiya daga ina ka shigo mana gida haka kai tsaye?
A mai gidan nake magana.
Kana son ganin mai gidan?
Eh.
Lafiya kake son ganin sa daga ina kake?
A'a, ai ko da matar gidan da za a yi mata magana, ai ta san ni. Ai ta san ni farin sani. Eh.
Malam, kai ba ƙauyen ina ne zaka shigo mana gida sannan ka ce kana neman matar gidan?
A'a, baiwar Allah ba fa wani abu ne. Ke din na ga tunda Allah ya sa baƙuwa ce a gidan, in kika yi musu magana an san da farin sani a ce musu ma bala ne.
Wace ce matar gidan? Wace ce ita?
To na ga tunda ke aiki kika zo, wataƙila wanke-wanke aka ɗauke ki. Ai in kika yi mata bayani, ki ce mata ma bala ne. Eh, ita kuma hajiya a ce ina gaishe ta. Ai tunda ke baƙuwa ce ba gane mutane kika yi ba, ai ya kamata dama ki je sai su miki bayani. Eh.
Mutane suna da matsala kawai ka shigo gidan mutane ka ce wani ka zo wani
Allah mai iko. Alhaji mai kwashe-kwashe. Yanzu ya bari in dawo in ɗauko 'yar aikin kawai kuma an je an kawo kaga wata bata san mutuncin mutane ba. A'a, ke da abin nan. Yanzu fa haka wataƙila sabuwar 'yar aiki aka yi bata gane ni ba za a yi min shirme.
Yaya! Yaya! Waya ina ta kiran ka kuma kana ji na kake amsa mu.
To yanzu saboda Allah masoyiya, ki riga kira na tun daga can bakin ƙofar gida. Duk abin kin a nan fa kika bani. Ki zo mana ki faɗa min da abin da kike so ki ban. Na faɗa miki ba na son kiran nan daga nesa.
Raina ne fa ɓaci wani ba ƙauye ne zo wayo ya zo yana son ya ganka. Kai ka gan shi wani ba gidaje bai ma san me yake yi ba.
Dan ƙauye ya ce miki kuma ni ya zo nema?
Har sunanka ya ambata.
Ya ambaci sunana. To shi bai faɗa miki menene sunan shi ba?
Ko malam waye ni ban ma sani ba wallahi ni ban san inda ka samu irin waɗannan mutanen ba.
Sunana ya kira ko ce miki mai gidan ya zo nema?
Sunanka ya kira fa, sunanka ya faɗa.
Kin taɓa ganin sa a gidan nan?
Ina na taɓa ganin sa, ka gan shi ko da wani buhu a gaban sa, ka gan shi kuwa?
To shi bai faɗa miki me sunansa ba, shi me sunansa?
Ko malam waye? Wani dai ba gidaje gashi nan dai wani a hargitse gaba ɗaya. Ni ban ma riƙe sunan shi ba.
Yana ina?
Yana can yana ƙofar gida yana
Mu je. Ta nan yake ko ta nan?
Yana ta ƙofar gida ka zo mu bi ta kicin mana.
Zo mu je.
Wallahi wai dan rainin hankali ma yana faɗa min wai ƴar aiki.
A'a, yalla bai.
Mambala, yau kai ne a gari ashe.
Na'am. Wallahi tallahi. Ai muna tafe.
Kai, ka jima fa wannan lokacin.
Wallahi da noma ta turke ni da ƙyan na ƙwato.
Ai na ɗauka haƙura kai da aikin gadin ka tsallaka ka tafi can kudu ka je kai sana'ar ka na lemo ko naunan da ka saba da a baya.
Ina ba, ai da ƙyar na ƙwato.
Allah.
Allah.
To fa.
Cikin ikon Allah kuma sai na kai sabo ya aiki.
Ka ji ko? Ka ji ko ni zai kalla ya ce wa yar aiki?
Yi haƙuri.
Na yi kama da yar aiki?
Yi haƙuri. Yanzu kai Mambala ka ji ka ko? Matata ce fa, amarya ta ce da ni kwanan nan.
Au.
Me ka gani tai kama da yar aiki ne? Ki haƙuri, kin ga yi haƙuri.
Wallahi rashin sani.
Mambala kana da matsala. Daga zuwanka kake son ka haɗa ni musiba da wannan yarinya, muna zaune lafiya lau.
Ka san ni bakina ba farsa miki akai ba.
To kuma ba farsa ma akai ba kawai haka kurum kuma duk abin da ya zo sai ka yaba wa mutum, ai ba daɗi.
A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. Ni fa sai dai haƙuri ya
Duk abin da ya zo sai ka riga faɗi, ya kamata fa tsari fa ya canza yanzu. Da Allah ka rufan asiri.
Wallahi ka san ba a farsan baki ba.
Shikenan, idan ka tafi wajen ɗakin ka, windon nan na bayinka, in ka ɗaga za ka ga na ɗan ɗaura bulo.
Eh. To. Eh. Eh. To.
Akwai mukullinka a nan na ɗakin, ka ɗauka ka buɗe shi, a nan na ajiye shi.
To. To Allah mai iko.
Eh.
Ai ga albasa na taho da ita. Shine ya ta dai.
Kaman Bala? Wannan albasa haka?
Yau albasa ce kam.
Wai, kuma da auki.
Eh. Allah mai iko.
Man Bala wannan ai ka hutar da ni sai ne wata 2 haka ban sai albasa ba.
Eh, ikon Allah.
To fa masha Allah, na gode to.
To tunda ita ce mata gida aka gaya mata bata sa sanwa da ni.
Na sani Man Bala za a kawo maka.
Yau.
Je ka shikenan.
Yauwa.
Sai na fito.
To. Oh, mai gida da kwashe-kwashe. Wannan kuma aka kwaso. To Allah ya kyauta.
Ko ina dan Allah dan Allah baya ya samu wannan bagidajen mutumin ya kawo shi cikin gida. Har ma ya ma san sunansa har ya ji ma yana wani yake masa baki Malam Bala.
Aba masoyiya. Yanzu ya za a yi ina ta kiranki saboda Allah. Ina ta kiranki. Wai sai ki banza da ni ki shigo gida.
Wai yayi kana jin komai mutumin nan fa yake ci min ba. Yar aiki bai kalle ne yake ga mu ko makaho yanzu ya lalube ya kalle ne ce min yar aiki ne.
Ya yi kuskure.
Waye a duk duniyar nan sai ganke ce miki wannan yar aiki? In aka ce miki yar aiki, ai ni kuma almajiri kenan. Eh, zan kaɗai ɗaya budurwa haka waye isa ya kalle ki ce miki wani mai aiki? Shi ma kuskure ne, bai kalle ki da kyau ba ne, kallon tsoro ya miki wallahi. Yanzu abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Eh, Malam Balan nan fa mun jima muna tare da shi.
Wai yaya kana nufin ni ce zan rayu da wannan ƙauyen ba gidajen a cikin gidan nan?
A
Ni zan rayu da wannan mutumin?
Yi haƙuri.
A'a, ni ba kawai ka sallame shi. Kawai duk masu gadin duniya, duk waɗanda bakin da suke so ga mutanen nan da yawa.
In sallamuwa Bala ɗin, Malam Bala, da Allah ki bar maganar nan. Kin san ba zan yi ba, ba zan sallame shi ba wallahi.
Ya fi ni kenan.
A shekara 11 ni ban ce ya fi ki ba. Amma kowa ya zauna a mahallinsa, kuskure ne ya yi miki. Na kuma ja masa kunne, ya kuma ce ya yi nadama. Kin ga albasa da i kawo mana, wannan buhun da ke gani albasa i kawo mana daga garin su.
To ni ina ruwana da albasarsa. Me zan yi da albasarsa?
A'a.
Ni ba zan taɓa yin ma girki da ita a ciki.
A'a, karki haka kuma ai ni zaki yi ba ni nake sayan albasa ba ne? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ni ba ni son ga kina wannan fushin dan Allah kin ji? Haba sweetheart.
Girki zan yi.
To ki dai da albasan dan Allah ba sai kun siya ba. Yi haƙuri. Ai na shiga uku. Shi Malam Bala wato bakinsa yadda ka san baki ne ba sakata. Kya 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 kya. Ni na ɗauka ya canza ma. Daga zuwa ka yanzu ka zo ka haɗa ni bala'i da matan nan. A'a. Allah al'alamin.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Malam Bala, kana ta ƙwanƙwasa ƙofa ba tsaya, me ya faru?
A ranke daɗe, wata gyatuma ce a can. Muka sha artabu da ita daga bakin ƙofa. To na yi mata alfarma ga ta can a tsaye.
Wa take nema?
Wai gurinki ta zo. Na ce ta buga waya, ta tsaya ta nemi gaddama.
Ba matsala, mu je. Ce mu je. La umma. Umma oyoyo. Oyoyo. Sanda zuwa. Ya hanya.
Yawwa, sannu. Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sanda zuwa.
Wai ya kuke aiki da irin wa'annan bagidajen mutanen ne?
Kina ji ko? Nan da kike gani na wallahi kar nake. Sai dai a nunan ƙarfin takarda. Ina gaya miki cewa yawon duniya ma ilimi ne. Na zauna a Matuwab, na zauna a Alaba Rago.
Malam Bala, ka san wa kake gaya magana kuwa? Mahaifiyata ce fa.
Mahaifi.
Wai wannan shine uban mijin naki?
Ina fa uban miji umma. Wai nan mai gadi ne, amma sai surutu ni ma aka min shi magana kamar kabare. Haba.
Shine yake wani zaƙewa? Ai ni na ɗauka ma uban mijinki ne.
Ina fa mai gadi ne. Ki yi haƙuri umma dan Allah, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Har da wani zaƙewa. Ai ni ca nake uban mijinki ne ma.
Ina fa.
Hajiya ya haƙuri hajiya.
Ai ni da na ga yana wani zaƙewa ca nake uban mijinki ne ma.
Wannan fa me haka ni ma ga miki na sha fama da shi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Sannu da zuwa. Sannu. Na safar da ni. Sannu da zuwa. Barin ka miki lemo da ruwa.
To, na gode.
Salam. Yawa Hajjaji ga jakar.
Aje ta nan mara mutunci.
To na ce ko akwai wani abu ne?
Babu komai, ba wani abu, aje ka fice.
To a huta lafiya.
Har da wani zaƙewa sai ka ce uban mai gida.
Umma na ji kina magana ke da waye?
Ni da wannan mai gadin naku ne.
Yawwa Umma, Umma ya hanya?
Lafiya kalau.
Sai yau Allah ya kai ki.
To, gani na zo. Tunda ubanku ya raba ni da ke. Ai dama na faɗa. Na ce wata rana komai ka ce kai za ka tsare, ka kasa ka tsare. Wata rana komai ne ai za a yi ba kai.
To banda abun Umma, ai shi isa na ce miki zancen ya wuce, yanzu fa kin wuce gurin.
Ta yaya fa za a yi in manta? Ta yaya za a yi in manta da muguntar da ubanku ya yi min? Ƙememe ya hana ni karatu kuma ya hana ni sana'a.
To banda abun Umma, shi yasa na ce ai komai ya riga ya wuce. Yanzu ba ga cikin wuce gurin ba.
Ta yaya za a yi in manta? In ban da haka, ya za a yi kirayu ba a hannuna ba? Takaicin haka ne fa yasa ne aure a Legas ba.
Umma, dan Allah mu bar wannan magana. Shi Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ke kuma yanzu ba gashi kina babban matsayi a aikin banki ba.
To yanzu meye matakin karatun mijin naki?
Umma, ba aiki yake ba, ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa. To ke kuma a wannan level na karatu kika tsaya?
Umma, ga mu nan.
Ga mu nan dai? Ban gane ga mu nan dai ba. Kina nufin haka kike zaune ba aiki ba komai? Kin zama complete housewife? Ba cas ba as?
Umma, ni fa arrange marriage aka yi min. Yaya ne zo ya same ni ya ce min akwai wani idan ina so zan aure shi, abokin shi ne yana sona. Ni kuma da na aura na ga gidan babu kuma magi ma gagarin me yake yi. Na ga yana da kuɗi yana da ilimin shi, kawai sai na amince. Sannan kin manta Umma, sai da na tambaye ki kika ce to tunda yana da kuɗi yana da ilimi kawai shikenan.
Ni fa ba magana nake akan mijinki ko yayi ko bai yi ba. Yaya za a yi a matsayinki na ƴa mace da iliminki da komai a ajiye ki a gida? Kin zama complete housewife, ba aikin fari bare na baki. Iye?
To Umma, ya zan yi? Shi ya ce matarsa baya son ta yi aiki ko kuma ta ci gaba da karatu. Sai dai kawai in zauna in yi zaman aure.
A wannan ƙarni na 21 da iliminki da komai a ajiye ki a gida ba cas ba as ba wani karatu? Za ki ta zama a gida ba aiki? Wato lokacin da kika tsofe shi kenan ko? Sai ya kore ki. Sai ya kore ki ya samu wata. Don't be stupid. Wannan ai zancen banza ne. Tashi ki kawo min shayi. Ha? Zai zo ya same ni. Zai zo ya same ni.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.